Ana sa ran shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da matarsa Hafsat da wasu mutum shida za su bayyana gaban kotu a jihar Kano. Ana sa ran za su bayyana gaban kotun da ke tuhumar su da almundahana ranar Alhamis. Gwamnatin jihar Kano ta NNPP ce ta shigar da su ƙara a gaban mai shari'a Amina Adamu Aliyu. Waɗanda ake ƙara su ne Abdullahi Umar Ganduje, matarsa Hafsat, Abubakar Bawuro, Umar Abdullahi, Umar Jibrila Muhammad da kuma kamfanin Lamash Properties Limited, sai Safari Textile Limited da kuma Lesage General Enterprises. A zaman kotun da ya gabata, lauya mai kare waɗanda ake tuhuma, wato da lauya mai kare wanda ake tuhuma na shida, Nureni Jima San, kaɗai ne ya halarci zaman kotun. Sauran waɗanda ake ƙara, ciki har da Ganduje, ba su aike da wakili ba. Mai shari'a Amina Adamu ta sanya ranar 11 ga watan Yuli domin ci gaba da shari'ar.